Abin da ka mutu a kai, khawatim a kan shi ake maka aiki ranar kiyama. Da haka mai ƙoƙari mu mutu akan abin da muka sani na sunna, mi ta riƙo wannan ɗan abin da muka sani na sunna ɗan kaɗan, mi ta kiwon shi cikin yan uwanmu. In ba haka ba ko fisge mana shi za a yi. Abdu alaiha bin nawaji, saboda za a yi fisge kenan. Shi yasa aka ce riƙe da haƙora na cikin bakinka can na ciki. To wannan Annabi sallallahu alaihi ya ga aljanna ya je ya tsinki wannan abin. Walau akhastuhu la akaltum minhu ma baqiyat ad-dunya, da na tsinko da kun riƙa ci har duniya ta ƙare. Wa ra'aytu an-nara falam ara kal yawmi manzuran qattu, wa ra'aytu akthara ahliha an-nisa. Naga kuma wuta, ban taba ganin mugun abu mai tada hankali ba kamar abin da na gani ɗin nan a wuta. An sufanta mana wasu hadisan, wani hanjin cikin shi za a kafe ya ta kewayawa a hanjin cikin ya fashe, hanji a waje an kafe da wani abu, ana yana ta kewayawa. A ce kai wani ba kai ne mai wa'azin nan ba, ba kai ne mai cewa Allah ba, ta ai na ce muku ba na yi ni. Ka duba ka ga wannan fa. Wani shi kuma za a kafe a ce ga tutan mayaudara, mayaudari ne wannan, ga tutan mayaudara, abin da ya zamo sunan shi wayau a yau, wayau. In baka iya yaudara ba sunan ka dolo. Wanda ya iya yaudara mai wayau ne shi, wanda bai iya yaudara ba sunan shi dolo. Haka ake ta canza al'amura. To ana ta gaya mana ga nau'ikan azaba, ga wasu tsirara suna ta kuka cikin rami, maza da mata, aka ce mazanatan al'umman nan kenan, suna ta kuka. Duka an gaggaya mana irin waɗannan bayanai wanda zai sa ka ji cewa wuta fa na nan yanzu haka ana motsa azaba ma a ciki a yanzu haka. Kuma babban nazarin da ya fi zuwa mun kwakwalwani shine, ashe rayuwarmu muna da rai ita ce mafi rauni da gajarta. Rayuwarmu kafin mu zo duniyan nan mun fi daɗewa. Tun zamanin Adam ai an tara arwa, aka yi alastu bi rabbikum qalu bala, duk wannan an yi shi, aka shishigar da mu. To sai kuma yanzu aka haife mu dududu nan ban jin da ɗan shekara 100 ba. To aka haife mu a cikin wannan shekara 100, mu ma ce har za mu yi 100 kafin mu mutu misali. Sai kuma muka yi rayu muka gama duk abin da za mu yi a shekara 100 muka mutu. To zaman kabari shi kuma shekara 100 nawa aka yi? Ibn Taymiyyah shekaran shi 100 nawa a kabari yau, a cikin kabarin kawai. Haka ne dai kan lissafa wurin 700. Muhammad da Abdullahi shekaran shi 100 nawa yau a kabari? Shekara 200. In ka koma ga sahabai shekara 100 nawa suka yi yau? Aƙalla mu ce 1400. To kaga kenan duk rayuwarsu kuma yaka ji yan 60 60 60, in ba su Hassan bin Sabit da ya kai 60 a jahiliya, 60 a musulunci, ka ce 120 120. To 120 da 1400 ai ba ɗaya suke ba. Wato dukkan wannan rayuwar da muke yi ita ce mafi rauni cikin rayukanmu gaba ɗaya, mafi gajarta nake so in ce, wanda ba tsawo, amma a ciki ne ta abin da muka ga dama. Amma fa zaman kabarin mu sai mun ninninka waɗannan ranar shekaru. Ashe mai hankali zaman kabarin yanzu ya kamata ya gina kabarin shi da hannun shi. Mafi girman gina kabari shine ka guji shirka. Kaga kalmar la ilaha illallah na Muhammad Rasulullah ta ishe ka nazari har ka mutu. Domin ma'anar la ilaha illallah ka kora duk wani abu da ake bauta ma, ko ma'ana ne, ko mutum, ko dutse, ko gunki, ko menene, ka ce ba za ka yi ba sai Allah kaɗai. Sharaɗin shi kuma shine ka ƙi shirka da mutanen shirka. Sharaɗi ne wannan. Ta nan ake ja da salafawa dama, sun cika fitina, suna kin musulmi yan uwansu. Ga mutum yana bautan kabari, yana roƙon abin cikin kabari, me ko ya roƙi Allah? Kuma wai dole kai shiru, dan uwanka ne musulmi, fahimtar shi ce wannan. Haka kuma in ka dawo Muhammad Rasulullah, shi ma waɗannan sharaɗi ne. Ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa tajtanabu ma naha anhu wa zajara wa alla na'budu Allah illa bima shara'a. Shi ma sa sharaɗi ne ka ki bid'a da mutanen bid'a. Nan ne shi ma yake fama da salafa, sun cika fitina, dan uwansa musulmi su tarkici da su, ga arna can sun bar su, haka zaka ji ana faɗi. To gwargwadon malam Gumi Allah ya ji kanshi, shi ya faɗi wannan jumlar da zan faɗa yanzu. Gwargwadon fahimtar la ilaha illallahunka, gwargwadon iya rayuwanka da musuluncinka. Shi ya faɗi wannan kalmar ta isa a yi mata wallafa. Gwargwadon yadda ka fahimci la ilaha illallah, gwargwadon yadda muke ganin rayuwanka tana gudana.
To a wurin wa ake fahimtar la ilaha illallah? Wurin ƴan la khaliqa illallah wala razika illallah, shine fasarar la ilaha illallah. Wurin su zaka iya fahimtar ma'ananta? Da shedan da kirista da bama guje duk sun yarda da wannan la khaliqa illallah wala razika illallah. To ai dole ya zama sharadin ta'arifi jami'un mani'un, sai ka hana kafirai shigowa ma'anar la ilaha illallah, sai ka hada dukkanin imani cikin la ilaha illallah kafin ma'anar ta zauna. Kaga kenan muna koyan ma'anar la ilaha illallah ba wurin ahalin su ba, shi yasa muka dabirce a rayuwa. Da dadewa Malam Gumi wannan bayanin yake cewa shi yasa shi bai ga dalilin rantsar da mutum ba dan an bashi gwamna ko wani minista ko wani kwamishina ko wani mukami. Yace tun da ya la ilaha illallah ya rantsi. Abin da Malam Gumi ya faɗa kenan. Yace faɗin la ilaha illallah ka ne rantsuwanka, ga yadda za ka yi rayuwa. To shi yasa in ba a fahimci wannan kalman ba, za mu tababbanci ne a rayuwa. Gaba ɗaya ga su duk mun ce mu musulmi ne, amma kuma daban-daban muke saboda fahimtar kalman nan ne inda ya rabe mu. To mu muna fahimtar ta kamar yadda salaf suka fahimce ta ne, shi yasa komai na rayuwar mu ƙarƙashin koyarwa, domin ba ta cika sai ka yarda to Muhammadin da ya turo manzo ne, kuma sharuɗan su sai ka ki shirka da mutanen shirka, ka yi bara'a da shirka da ahalinta, nan ma ka yi bara'a da bid'a da ahalinta. To a nan ne fa inda za ka ga musulmi malamai suna daren kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah akan rashin sani ko kuma da sani oho. Shi yasa mu yi nazari da kyau, wannan kalmar ta ishe mu rayuwa gaba ɗaya. Dan in har baka fahimce ta ba da sharuɗan ta to da matsala, kamar yadda yau malam ya so Allah saka da alheri ya mana huɗu ba. Wannan kalmar tana da sharuɗa da nawaqid da abin da ke warware ta, kamar yadda ka san alwala ma in kai rihi ga ruwa a ido ka jijjika duk jiki da kayanka da takalminka da kafetin masallaci, amma masani zai ce wallahi bai da alwala, zai sake sallah. Sai su alƙalai na yau da kullum, kun san alƙalai yau da kullum su ne masu aiki da hankali ba da shari'a ba. Yanzu nan za su ce duk wannan mutumin da Allah, wallahi da ido na ga ya alwala, amma ya zo yana ta cewa wai mutumin nan bai da alwala, wai dan yayi tusa. Shi yana da nashi tsauri, ya cika tsaurin ra'ayi. To haka nan yau ake yi ma la ilaha illallah, ana ta kwance ta, kai kana taimakon mutane su gyara, zai ce ka cika tsanani. Wannan dai alƙawarin ne ya tabbata kanka cewa kai garibi ne, kai garibi ne cikin mutane. Ba za a taɓa sabawa da garibi ba fa, shi garibi ba a saba da shi, ya za a saba da shi? To ce to yau kuma me zai ce, je ya ce kaza. Haka ake ma manzo sallallahu ko da ya ce ya je mai iraji, mamaki wasu suke, kaji kuma yau abin da ya ce, ya ce ba wai an je sama da shi ba, abin da ko haske fa bai iya wannan, amma ya ce an je sama da shi. Sai yasa as-Siddiq da ya ji kawai ya sallama, babu wani shakku, ya ce tunda ya faɗa haka abin yake. Tayyib, to wa ra'aytu.